Kun tuna hadisin mutanen nan ai da suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutanen ƙauye cikin tufafi da yake, hadisin ya ce kusan jikinsu kace tsirara yake, sun sa tufafi amma ba tufafin saboda lalacewa tufafin, mutakallidi asuyuf, wasu larabawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, yana ganin waɗannan bakin kawai sai fuskar sa ta canja, sai ta yi ja. Take sai ya hau minbari ya ce wannan ƴan uwanku ne, ku duba yadda suke, ko ƙyale su haka. Yana yin wa'azi, yana bayyana halinsu. Take wani mutum kafin ma'aikin Allah ya rufe baki ya je gida ya taho da dan alkama, sai ya ce gashi a Rasulullah a ba su. Take sai ya buɗe ƙofa, kowa wanda ikak ya ce kafin ka ce mai sai ga tarin tufafi, ga tarin abinci. Sai manzon Allah fuska ta yi haske, yana walwala, yana farin ciki, cewa to alhamdulillah, wannan al'ummar sun gane manufar da ake da ita, ƴan uwan kada ku bar su cikin kasawa. Kuma wancan hadisin na faɗi cewa akwai wani sirri a ciki. Wancan hadisin Abu Sa'id, aka ce wani mutum ya zo akan abar hawa, ashe yana ma da me, yana da abin hawa, amma ba yi da abin da zai, ba yi da guzuri, abin hawan ne kawai. Zai zo ma da riga mai kyau da hula mai kyau, amma wallahi ba yi da shi ne. Duk da cewa ka ce je ka sai da hular ka mana in kana so ka abin nan, amma in zai sai da hula ya sai da rigar, duk sai sai da su baki ɗaya. Yanayi ne. In mutum ya zo kana da niyya taimaka masa, kar ka damu da rigarsa ko me. Wani ya zo ce wallahi malam ka gani, kar ka ga rigata malam. Ya ce wallahi na rantse da Allah, wallahi ba ko sisi, wallahi na baro gida ba.